Me zai hana ka aure ni?
Aure yarinya?
Eh.
La haula fi sha'ati. Yanzu har an kai wannan yanayin? Ko daman shi ya sa da kike fita zan na ji ran nan wani yana faɗa miki wani suna. Ashe abin yana damun kike ma. Wai kisan boko. Kai. To yanzu ni aikin gane miki duka.
A'a baba, gaskiya baka min sufa ba. In dai za a yi aure ne ba wani sufa a ciki.
Inna Allaha basirun bil ibadi. To haka ne. To tunda kin yi da kanki kika yi tunanin haka, zan aure ki. Sai mu rufa juna asiri.
Gaskiya.
Domin yanzu da yawa irin waɗanda kun yi ruwan ido a baya, kun ɗauki duniya a tafin hannu, ita kuma kullum ita sabuwa ce. Mu ne tsofaffi, mu mutane 'yan adam, mu ne tsofaffi, amma duniya sabuwa ce, kullum ita fil take, babu ruwanta da kai. In ka daka ta tata sai ka rasa turmin daka tata. Yanzu kin gani ya mafi akasarin 'yan mata waɗanda suka yi karatu mai yawa, idan suka ga yanzu kina da digiri, wato sai ki ce ba za ki aure ɗan sakandare ba. Ko da yana da kuɗi, yana da sana'a babba, saboda kin raina karatunsa. Mafi akasarin abin da yake faruwa kenan akan 'yan mata yanzu. Kin gani? To ko ni da kike ganin ina yin wannan gadin, ai na yi ilimi. Ina Kai, ikon Allah. Lalle mun zo zamanin kisan boko. Kaga wani abu na ya aka yi.
Daga yau gidan nan ya zama na mallakinka.
Wannan gidan gaba ɗaya?
Ƙwarai kuwa.
Mallaki na?
Eh, in ji babana ya ce in faɗa maka.
To, kai amma fa na ji daɗi.
To, bari in je kasuwa in fara shirye-shirye, ka sani ai. Sai na dawo.
Ya yi daidai. Ai dole ne wannan gida ya zama mallaki na. Goma da goma zai ɗan gata na auri kisan boko.